Wa alaika salam. Ah, Ladidi? Dana, dana. Haka kawai watan ki nawa baki a cikin gidan nan ki kutso ki shigo min har cikin ƙofar ɗaki?
To uncle, ba gidanmu ba ne don na shigo?
To in gidanku ne, wata nawa ina neman ki?
Uncle, in baka labari, wallahi Hizban yanzu duk sun takura mu. Duk inda muka tafi, mu je club, a bi mu a da gudu, sai kama mata ake da maza a ɗora su a mota.
Alhamdulillah. Ashe ina raye zan ga ladamarki. To Allah ya sa ladamar nan har cikin zuciyarki. Iya?
Ai dole in yi ladama, uncle. Duk inda na shiga Hizban su biyo mu. Mu kamar ɓeraye, kaga inda ake biyo mu? Wallahi guduwa muke yi, uncle, kaga inda na kukkuje ma saboda bina na suke har fuskata.
To gaskiya yanzu na tabbatar da cewa gari zai tsaftata. Ko ina zai gyaru a cikin jihar mu. Amma fata na yanzu ba za ki ci gaba da zama a cikin gidan nan ba sai kin tabbatar min da cewa kin yarda da auren Halliru wanda aka zaɓa miki kika gudu. Saboda mutumin nan me ya rage ki, me ya rasa, sana'ar nan yana yi, kyautata miki yana yi, amma kika ƙeƙeshe kika je akan magana aure. Ni dai da in ji kunya auren nan, wallahi sai dai in koma za ki koma.
Gaskiya uncle, ba yanzu ba. Uncle, na siyo maka jallabiyoyi.
Jallabiya?
Eh.
Ke ba abin da zaki bani in saka in fita a ci mutunci na a shi. Na san ki da ɗauke ɗauke. Ba ki iya ganin abu an ajiye ki bar shi a inda yake. Ba ki iya ganin abu an kawo miki ajiya ki bayar wa mutane kayan ajiya. Ke na riga na san halinki.
Gaskiya to ni dai na siyo maka ka saka, uncle, na siyo maka ne. Wani saurayi na ne da muke tare da shi ya ce in tsaya in kawo babana.
Ah, ko miji kika yi ban sani ba.
A'a uncle, ai da ɗaura shi yasa na ce bari in fara zuwa tukuna.
Ladidi?
Na'am.
Dukan ki aka yi a nan ne?
Hizba da ta biyo mu, uncle, shine ta sa na faɗi a garin gudu. Hizban guduwa muke, uncle, baka ga inda ake guduwa ba, ko kai ɗin nan ka ga Hizban sai ka gudu.
Ni mai laifi ne?
To ai bincike suke yi, suna tsaftace garin.
To yanzu na ji bayani. To yanzu tunda har Allah ya sa na tabbatar da kina tsoron Hizba, zan ta gayyato su akai akai. Wanda su je su turke ki in sun samu miji ma, tunda na ji an ce har auren nan yi suke yi. Ke me yasa ba a miki auren ba?
Guduwa na yi.
Au, an zaɓe ki ko?
Gudu.
Kika gudu. Amma yarinyar nan yanzu kin ga da an huta shera ma an ce a gwamnan garin iyayen kayan gado, iyayen katifa, iyayen iya ɗaukar ɗan wannan, na an ce ɗan Malam Idi, haka aka ɗauke shi aka yi hau jirgi da shi aka ajiye mai daloli kuma.
To yanzu dai uncle, tun da dai haka yanzu ya riga ya faru, ka yi haƙuri, ni zan zauna in shiga, Allah ya shirye ni.
Na yadda Allah ya shirye ki da kika ga 'yan Hizba. Dan tuban nan naki iya ƙaurin Hizba ya tsaya. Sai kin tsaya a can ɗakin na jikin ban ɗaki. An kira likita ya auna ki, ba ki da kanjamau, ba ki da HIV, ba ki da sanyi, ba ki da basir, ba ki da amosani. Haka kawai yanzu ki je ki goga yaran nan, an ce yanzu cutar nan akwai wanda gaisa kai da mutum sai ka ji babu abu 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 abu. Eh? Dole sai kin tsaya kin bi ka'idoji kafin in yadda da ke a cikin gidan nan.
Uncle, ba gidanmu ba ne za a shata min layi kenan a gidan nan, to ni komawa ma zan yi inda na fito.
Ke koma?
Eh mana.
Ai ko 'yan Hizba an ce an ƙara musu mukami. Na ji a rediyo an ce an ba su dama su kutsa cikin gida su shiga su riƙe mutum su fara buga shi da ƙasa.
Ai ba sa bin wanda yake tallan kaya.
Talla. Tallan me kike? Wiwi ko me?
Kaya nake siyarwa na mata.
Kayan mata? Kike siyarwa?
Kayan mata. Uncle, in baka ka gani ne kayan.
A ke ban ce ba. Ko yanzu wannan jakar taki har tsoro take bani wallahi. Wallahi har tsoro take bani. Sai in ga wani kai.
Uncle, bari in shiga in ciro maka jallabiyar ka.
A'a. Ce ki ɗakin kannanki. Sannan kuma abin da nake so da ki, idan za ki fita sai kin gaya min. Duk inda za ki je sai kin ba da, in ba a baki izini ba ba za ki je. Yanzu daga nan an fi kin fita waje sai a ji ki a Lagos. Ke ce Afafa, ke ce ƙasan gada, ke ce ko ina a cikin garin nan. Ko? Saboda baki da kunya.
Dan Allah ki hankali, ki girma, ki san cewa ke ma yanzu ya ce, kuma cewar ke ma ki ƙoƙari ki raya sunnar ma'aiki. Kin ji?
To uncle, na gode. Zan tafi. In kan ga baka ganni ba, to na tafi, sati ɗaya zan yi dawo, uncle.
Ke? Sati? Wannan anya anya musuluntan mako ta. Kin yi sallah? Kina ina?
Na'am.
Kin yi, zo nan. Zo, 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 zo. Kin yi sallah? Kina ma yin sallar nan kuwa?
Uncle, na yi sallah, da yake sallan haɗawa biyu nake, azahar da la'asar nake haɗawa.
Magariba, isha ita ma daban?
Eh, a haɗe nake yin su, uncle.
Asuba fa?
Sai da safe nake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina ɗan liman a garin nan, kowa ya san ni nake tada mutane a yi sallah, ke yanzu sai kowa ya tahi ya gama zaki.
To uncle, in ban yi ba fa, ai gara a ce ina haɗawa a ce ban yi ba, kuma ina yi bibbiyu.
Biyu?
Mm.
Sai ka ce maganin bature? Waki. Wallahi yanzu kowace a tare da ke za mu rinka yi. Ai akwai layin mata a cikin masallacin. Kullum in na yi alwala ki biyo ni a baya.
To.
Hijabin nan kuma ki rinka ɗauko na gyatumaki, ki rinka sa haƙar.
To.
Kin ji?
To.
Sai mu gani.
To uncle.
Dan Allah dan Annabi ki girma.
To.
Kuma bara ki ji in gaya miki. Ni yanzu na san ku. Amma ki fidda miji da kanki. Ki tabbatar min da cewa kuma za ki auren nan. Shine farin ciki na, shine farin ciki wannan dina. In ma durowar gyatumaki ce a ɗauka a kai. Ba komai ba ne ba.
To. Uncle, na gode.
To. Ai yarinyar nan bata fara shan wiwi ba. Na ga bakin ta ya bugi kirin. Ke, zo nan.
To. Na fara shan wiwi.
Ka dora? Kina nufin duk abin da kika cikin ci a banza kenan?
A'a, akwai wani kawuna mai ɗan dama-dama, zan kira shi.
To sa lamba shi. Ke da wannan da kike ta ba mutane yan banza, sai kiransu ake a banza. Hello?
Hello?
Yawwa, mu muka ɗauki Fatsima.
Fatsima.
Eh, gata.
Hello kawu.
Hello Fatsima?
Na'am, wallahi kawu.
Dama kina nan?
Ina.
Kai, ba dogon hira muka kira ba, mun yi kidnapping ɗinta ne. Za ka ba mu 100,000 mu sauko ta ko kuma mu kai ta?
Yanzu?
Eh.
To wallahi ranka ya daɗe, kaga yanzu nan halin da ake ciki, kayana ne ma kwastam sun kama. A hanya yanzu.
To me ya haɗa mu kai? Za fa mu kashe ta fa wallahi.
A haƙuri. Ranka ya daɗe.
Na?
Wallahi ni yanzu ma nan yanda ka gani yanzu cucuku cukun yanda zan clearing gida nake yi tukunna in koma ma in sanya za a yi da magana kayana da ka samu. Dan ni tunani na ma da na ga waya ta nake da hali ma ko Fatsiman za ta mun garanto ka ara mun ₦20,000 a cikin kuɗin. In Allah ya yarda ni in naje na yi settling gida na karɓo container, in na dawo har ƙari ma zan ma, ranka ya daɗe.
Waye zai baka 20 ɗin?
Taimakawa za ka yi, ranka ya daɗe. Ka riƙe Fadiman a hannunka, za ta mun garanto, ta isa garanto, ta san har gidana.
Kawu, za su kashe ni fa.
Ba za su kashe ki.
Kai, kun yi ban kwana da ita, kun yi ban kwana. Ke? Kin ji me? Da Allah abin ka ja shi da yawa. Da Allah yi short.
Yayi nauyi.
Okay, short.
Ka ringa kalla kai kuma ka daina rarraba magana. Wallahi dama Fatima yanzu tunanin zuwa gidanki nake. Ashe kina hannun ya dama tunanin zuwa gidanki nake. Wallahi kin ga kayan mu ga baki ɗaya uwa wanda aka yi wa baki duk an riƙe su a boda. Yanzu ma clearing ɗin gida kin ga mun zauna naira ba mu da ita. Dan Allah. Kina nufin wannan shine number?
Shi ne.
Hello?
Hello?
Yawwa, mu muka ɗauki Fatima.
Fatsima.
Gata.
Hello kawu.
Fatsima, dama kina nan? Wallahi yanzu tunanin zuwa gidanki ma nake yi yanzu.
Kai, dakata da Allah. Za ka ba mu 100,000 mu sake ta ko kuma mu kai ta? Dan aikin yau gaba ɗaya ba imani.
Subhanallahi. Subhanallahi. Yanzu kana ji?
Ina jin ka.
Fatsima.
Na'am kawu.
Wallahi yanzu abun ne yanda kika san wanda aka yi mana baki, duk ibtila'i ya faɗa kan kayan namu yanzu. Da yanda za a yi ma in za ki iya mana garanto ya ba mu ko 50,000 ce ko 20 mu ɗan yi clearing gida nan sai mu ba kama hanya in je boda in gaya take. Insha Allah in na karɓo kuɗi na har ƙari ma zan mai, ki gaya mai.
Kai, magana waye zai baka kuɗi?
Ita za ta mun garanto.
To.
Ka taimaka.
Ai ma ta ma garanto kamar
Eh, ta san har gidana, ka bani naira 50,000 ɗin ko 20 ma. In je in ɗan settling ɗin gida ni ma in samu ko nan ba ko abinci ba mu ci ba, in je boda in gaya take, ina sako kayana kai zan nema, har ƙari ma zan ma.
Kin bani lamba a rena mun wayo ne ko kuma ya?
Aka yi dariya.
Abin da ya tashe ni gaba.
Ana zo ga ƙara wala za mu ƙara maimaita mu ɗora wannan. Hello, eh, ce mu ka ɗauki ba ba. Ce mu ka ɗauki ba ba. Eh, kawu, wallahi ka ga nan dukan safe daban na rana daban, dan Allah dan Annabi kai ƙoƙari ka cire ni daga nan. Domin suke buƙata.
Ya 100,000 ce kayan shi ta.
Ce wallahi ranka ya daɗe, ka ga wannan tun safe ba abu sai kama kama muke mun kasa karyawa. Ga shayi an ɗora amma ko biredi babu. Ka gane, ga shayi an ɗora amma ko biredi babu. Ka ce abokanan kasuwanci. Ka gane? Kusan ma.
Pick up.
Shine lambar? Hello?
Hello?
Mu muka ɗauki Fatsima.
Subhanallah.
Kai, gata.
Hello, uncle.
Fatsima.
Kuma yanka yanka. Ka dora? Wannan shine lambar? Hello?
Hello?
Mu muka ɗauki Fatsima.
Subhanallah.
Gata.
Hello, uncle.
Fatsima.
Na'am.
Wallahi dama Fatsima wurin ki zan je.
Kai, kaga, za ka ba mu 50,000 mu sake ta ko kuma mu kai ta?
Subhanallah. Yanzu ranka ya daɗe, kana ji?
Ina jin ka.
Wallahi ina Fatsima?
Gata.
Fatsima.
Na'am.
Wallahi dama to gidanki nake ƙoƙarin zuwa yanzu. Dan matsala aka samu yanzu, ina wancan kuɗin ma da aka bani na karɓa na banki miliyan 50. Wallahi magana da nake miki Fatsima, yanzu babu ko naira a ciki. Dan halin da ake ciki ma yanzu ga ruwan zafi mun ɗora, ko biredi ko canjin da za a siyo biredi da sukarin babu.
Kai.
Yanzu da Ranka daɗe.
Kai. Ba na son wasa. Za a samu 20,000 a gunka mu sake ta ko?
Shine bayanin da nake ma, inda yanda za a yi ko ita Fatsima ka riƙe a hannunka garanto, ka bamu ko aron naira 20,000 ce, za mu ɗan canja abubuwan mu ga yanda za a yi. Duk ran da Allah ya hore aka samu zan zo in karɓi Fatsima, har da ƙari ma zan maka.
Kai, ka san abincin nawa ta ci a nan? Eh?
Sai a sa shi a lissafi, ranka ya daɗe.
Kai. Ke dama matsiyaciya ce, kika rinka cin abinci har da kaza kina za a kira kin ci ubanki.